CS ko kuma cesarean section wata hanyar tiyata ce da akan yi wa mata masu ɗauke da juna biyu, wanda akan yin yanka ta cikin cikinsu domin a fitar da jariri da mabiya da ma dai sauran abin da mahaifa take ɗauke da shi. Dalilan da sukan saka wannan suna da yawa. Ɗaya daga ciki kusan su ne kamar ƙugun mace ya ƙanƙanta, ko kuma jariri ya girma, ko kwanciyar jariri ba daidai ba, ko macen da take da hawan jini wanda har ya kusan kai matakin jijjiga kuma ba tare da ta shiga naƙuda ba, ko kuma mabiyiya tana ƙasan mahaifa, jariri na sama, ko kuma mabiyiyan ma ta yage kuma jariri yana da rai, ko kuma lokacin lafiyar jaririn ce takan ta'azzara, wanda hakan yakan saka lafiyar jariri tana cikin barazana. To wannan kusan suna cikin kaɗan daga cikin dalilan da yawanci yau kusan kullum zaka ga mata mu su ake garzayowa a kawo su asibiti domin a yi musu aiki. Wasu garin yin naƙuda doguwa a gida ko rashin yin naƙuda a asibiti yakan sa naƙudar har ta yi tsayi ba tare da su wannan wanda suke kula da naƙudar, irin iyayen nan, sun gane yaushe ya kamata naƙuda ta tsaya ko yaushe ya kamata a bar mace tana naƙuda. So za ka ga mace za ka ta kwana 2 tana naƙuda bata haihu ba kuma a zauna a gida. To wannan shine kusan abubuwan da yake sa mata a kawo ta a galabaice, kuma yana cikin abin da muke yawan kawowa a matsayin matakin emergency ko cikin gaggawa domin a yi wa mace aiki.